Babu ko shakka, bayan Ramadan, ibada mafi girma ita ce ibadar tafiya aikin hajji. Ibadar tafiya aikin hajji ita ce ibada mafi girma bayan an baro wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah azza wa jalla ya sa muna cikin waɗanda za su je aikin hajjin. Allah ka sa muna ciki, domin kamar yadda aka sani, aikin hajji ibada ce mai falala. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu yi. Kafin nan, ina so in yi amfani da wannan dama wajen tunatar da 'yan uwa a gurguje. Mu mai da hankali kan abin da Allah ya halicce mu domin sa. Mafi yawan al'umma yau mun koma labarai kawai akan siyasa. Da mun haɗu ba mu da hira sai ta zaluncin da shugabanni suke mana. A iya tasowa ta, ban taɓa ganin lokacin da zaluncin shugabanni a Najeriya yake baya ba, gaba ma yake yi. To inda za mu mai da hankali wurin bautawa Allah, ya fi mana alkhairi. Saboda mutane ne abin da ake ce wanda ya nisa baya jin me, baya jin kira. To mu mai da hankali, Allah cewa yi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Tunda Allah ya kawo mu duniya don mu bauta masa, duk wani ƙalubale da wata jarabawa da za mu fuskanta, mu mai da hankali kan ibadar Allah, kada mu yi bi babu. Nan duniya ba mu ji daɗi ba saboda zaluncin azzalumai, a tafi alkiyama kuma bautar da aka samu ba mu yi ba. Kaga wannan shi ake kira mai bawan bawan. Allah ya raba mu da irin wannan asara. Abu na gaba, kira ne da aka saba yi ga 'yan siyasa da masu mulki. A yau a garin nan ana nan ana taron siyasa, kullum kuma yi ake. Yadda za ka kwana sallah, haka 'yan siyasa suke kwana mitin, haka suke kwana taro, saboda kawai ya za a yi su ci gaba da mulki. To ina amfani da wannan dama ina tuna wa 'yan siyasa da masu mulki, ku sani cewa bayan duniya akwai lahira. Ku san haka, wannan duniya ba matabbata ba ce, kuma akwai cikinku waɗanda suke 'yan siyasa, 'yan uwanku sun zama misali. Wani yana kan mulki ya mutu, wani ya sauka ba daɗewa ya mutu, wani ma an zaɓe shi ba a rantsar da shi ba ya mutu. Duka an ya faru. Waɗannan ba su zama wa'azi gare ku ba? Ina kira ga 'yan siyasa, ina kira ga masu mulki da ku ji tsoron Allah fa, ku sani daga duniya sai lahira, daga lahira sai hisabi, daga hisabi sai aljanna ko wuta. Bawa ya wa kansa adalci, kada wannan duniya ta ruɗe shi. Wannan duniya Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud duniya, kada ku bari wannan rayuwar duniya ta ruɗar da ku. Don haka muna kira ga 'yan siyasa su kalli halin da al'umma suke ciki. A yau an fake da rigimar Iran, ana saida wa mutane man fetur kusan naira 1,300 da 200 da 400 da ya danganta. Muna kira ga 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. To kaji, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Da zaran an ce wani mutum ya ce wa 'yan siyasa su ji tsoron Allah, sai a nemo wani sharri a yarfa masa. Bari in yi magana a taƙaice kan wancan bawan Allah. Akwai wani malami, wani Malam Sani Khalifa ko a jihar Kaduna, malami ne na addinin Musulunci, bare da shi aka je aikin hajji. Duk ga bidiyon sanan, yana taimakawa al'umma, yana koya musu aikin hajji. An ce gwamnati sun kama wannan malami. Idan wannan malami ya yi laifi a matsayinsa na dattijo, a fito a faɗa wa duniya laifin da ya yi, a hukunta shi daidai laifinsa. Amma a riƙe dattijo shekara kusan 70, sama da kwana 100, iyalansa ba su san halin da yake ciki ba, ba wani labari cikakke a kansa, wannan ya saba wa dokar ƙasa kuma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma musulmai ne kaɗai za a yi wa haka. Abin kawai da yake zuwa kunnenmu cewa Wai malamin ya taimaka a yi juyin mulki, kamar yadda nake ji. Mu ba mu san menene ba, amma wai malamin taimakawa ya yi juyin mulki. Tambaya a nan, ku da kuke mulki yau ba 'yan juyin mulkin ba ne? Da wanda ya juyin mulki da bindiga da wanda aka yi zaɓe ya ƙwace, mai bambanci? Duka menene? 'Yan juyin mulki ne. Wannan shine abin da kuke yi. Kai ka ci mulki ta maguɗi, wancan ya zo ta juyin mulki, duk san makal, mai bambanci? A ji tsoron Allah, a sani bayan duniya akwai lahira, bayan lahira akwai hisabi. Wannan malami, Malam Sani Khalifa, dattijo ne, malamin addini ne, yana da mabiya. Idan ya yi laifi, ba mu ce kada a hukunta shi ba, a hukunta shi daidai laifinsa, amma a ji tsoron Allah a yi wa wannan malami adalci. A ji tsoron Allah a yi wa wannan malami adalci. In ya yi laifi a yi masa hukunci, in ba ya da wani laifi a sako malamin nan ya dawo gida wurin iyalansa, a duba shekarunsa da abin da Allah ya yi shi a kai na malinta da ilimin addini. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na gaba, zan dawo kan 'yan uwana talakawa. Ya ku 'yan uwana talakawa, ina so ku ji ni da kyau. Wallahi, wallahi, matuƙar ba mu gyara halayenmu ba, mu ne zamba cikin aminci, mu ne zalunci, mu ne munafurci, mu ne annamimanci, mu ne mugunta, mu ne baƙin ciki da munanan halaye. Tsakani ga Allah, ba za mu samu sauƙi akan halin da muke ciki ba, sai ma abin da ya gaba. Mu ga kanmu gaskiya, ba mu da kirki. Talakawa, idan wani talaka ya kuntuka bala'i, sai kai mamaki, ga baƙin talauci, ga baƙar zuciya, zuciya ba alheri. To mu ma mu gyara halayenmu. Sakamakon gyaran ɗabi'unmu, Allah zai kawo mana shugabanni na ƙwarai. Ba mu za mu yi wa kanmu faɗan ba, Allah ne zai mana. Da na ji wani yana cewa APC sak, na san wawa ne. Da ka ji wani yana ADC sak, ka san sakarai ne. A ƙwarai kuwa, mai hankali zai ce sak? Mai lafiyayyen hankali, ba wani sak, babu. Idan za ku yi aiki da hankalinku, ku yi. Idan aka tashi zaɓe, ka je ADC ka zaɓo na ƙwarai, ka je APC ka zaɓo na ƙwarai. Ba wata jam'iyya ta Allah, ba jam'iyya ta Allah, ba ta. In dai jam'iyya ce ta Allah, ba ta. In jam'iyyar Allah za a yi, to a dawo kitabu wa sunna. Amma in ba wannan ba, ba wata jam'iyyar siyasa ta Allah, dukkan su ɗaya ne. Ba APC sak aka yi bayo ga halin da muke ciki, sai kuma saboda rashin hankali a sake APC sak. Annabi bai ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ba? Idan kuma ka ce APC ba iya ba, a yi ADC sak, ai haka za ta ɗebo mana bola da datti ta ƙara kawo mana irin waɗannan mutanen, ko ba shi ba ne? Don haka ku yi aiki da hankali. Idan mutumin kirki ya zo jam'iyya mai lema, ka je ka zaɓo shi. Idan na ƙwarai ya zo jam'iyya mai masara, je ka zaɓo shi. Kai, idan jam'iyya mai alade ya fito, ka zaɓi mutum don kirkinsa, ba don jam'iyyarsa ba. Duk wanda ka ga yana siyasa kan jam'iyya, to ba ya dai da hankali, bai san ciwon kansa ba. Da haka ire-irensu ne za su jefa al'umma cikin fitina, su sake zaɓo mana kara da kiyashi ɗaukan marasani. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu dai kowa ya ji a jikinsa, ƙila mun yi hankali. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shi, ba ka samun mai ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirya da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammadu bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyoyinsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu imani, yanzu mun shigo watan 10 da ake ce ma watan Shawwal, wata daga cikin watannin Musulunci. Dama dai Allah ya faɗa mana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi, lalle ƙirgen wata a wurin Allah, 12 shaharan, wata 12 ne A cikin littafin Allah, watan Musulunci wata 12 ne, daga Almuharram zuwa ainihin Zulhijja. Wannan wata da muka shigo shine watan 10 a cikin jeren giyan watannin Musulunci. Watan 10 shine watan Shawwal, wanda a wannan wata ana samun ibadoji guda biyu, ibada guda biyu. Ibada ta farko, ana yin azumin kwana 6 wanda manzanmu Annabi Muhammad ya sunnanta, ya ce wanda ya azumci Ramadana sannan ya yi azumin kwana 6 a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci shekara ne gaba ɗaya. Don haka kada wani ruɗaɗɗe ko wanda yake da wauta ya ce maka wai azumin kwana 6 wahalar banza kake yi. A ce Annabi ya sa ka wahalar banza? Annabi Muhammad kuma ya ce a yi abu kuma wannan abin ya zama wahalar banza? Anya wannan magana akwai hankali cikinta? Don haka azumin kwana 6 ga wanda ya samu iko, ba dole, amma wanda ya samu iko a wannan wata ya azumci kwana 6 wanda ake yi na sittu Shawwal. Allah shi ba da iko a yi, kuma Allah ya ba da iko a yi domin sa. ‘Yan uwa, ibada guda biyu ake manya ake farawa a wannan wata. Daga ciki akwai albada'u bin rihlati ila baladil haram. A wannan wata ne masu ƙoƙari suke fara tafiya garin Makka domin su yi aikin hajji. Domin su yi aikin hajji. Aikin hajji yana farawa daga watan 10. Aikin hajji yana farawa daga me? Daga wannan wata na 10. To kaji, tun daga wannan wata ake fara aikin hajji, domin aikin hajji ya kasu gida uku: akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. Kowane kuma yana da yadda ake yinsa. Allah ka sa da mu za yi. Wannan farilla ta hajji ta zo muku cikin marmari da kyawu, ga rahama ga gafara. Wanda bai san ya shirya ba, maza ya je ya shirya. Wannan ibada ta zo ta tuna mana da babanmu Annabi Ibrahim a lokacin da Allah ya umarce shi da shi da ɗansa Annabi Ismail, ya umarce su. Allah Ta'ala ya ce: "Wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti." Ka ambata musu, ya kai Annabi Muhammad, lokacin da muka nuna masu gurbin ɗakin Ka'aba. Ɗakin ya rushe, amma ga gurbin shi nan. Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim cewa a sake ta da ginin wannan ɗaki don a dawo da bauta a wannan ɗaki. Amma daga cikin sharaɗin bauta, Allah tushrik bi shai'a, kar ka haɗa ni da kowa, kar ka je aikin hajji kana kiran wani wanda ba Allah ba. Ana kiran Allah kana kiran shehu saboda asara, shi kuma shehu ya kirawa ha ikon Allah. Ai ko tafiya ake yi ana shirin tsira, kowa yana kama bango, kai ka kama bayan wani, ya zame ya baka. Ka kama Allah, ka rabu da shehu. To kaji, ba abin da shehu zai maka. Rabu da shehu, ka kama ubangijin shehu, shi ke bullewa. Wannan gida wanda ya fi kowane gida daraja da girma shine wuri na farko da Allah ya kafa domin ibada. Wuri mafi tsarki shine ɗakin Allah mai alfarma a Makka kenan. Allah Ta'ala ya faɗa cikin Suratu Ali Imran aya ta 96, yake cewa: "Inna awwala baitin wudi'a linnas." Lallai ɗaki na farko da aka kafa wa mutane don ibada, ɗakin yana nan a Makka. Ɗaki ne mai albarka, sannan shiriya ne ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun. A wannan ɗaki idan ka je za ka ga ayoyi bayyanannu. A nan ne za ka ga maƙamu Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba. Wa man da kalahu, wanda ya shiga wannan ɗaki ya aminta, Allah ya amintar da shi. Duk wanda ya shiga, ko da nan ya kashe mahaifinka, in ka gan shi nan ba za ka kashe shi ba saboda aminci. Amma a wannan ɗakin wani zai yanke aljihu. Ina mamakin wanda zai yi sata a gaban ɗakin Allah. Wato a nan duniya Ka mai da zuciyarka, ko mai mutum ya aje, duk abin da wani ya aje ba ruwanka da shi. A ba Allah ya bashi ba, ni ba bawan Allah ba ne, sai in je wurin Allah ya bani. Babu maganin sata a duniya irin haƙuri. Duk abin da ka gani ba naka ba ne, yi banza da shi, kar ka taɓa. Amma a je ɗakin Allah ka cire ma wani kuɗi, ya koma yana ihu yana kuka, ya rasa abin da zai yi. Hai malam, kai ka san ka taɓe. Wuri ɗaya ne kawai in kai niyyar zunubi Allah baya ƙyale ka. Ko ina kai niyyar saɓon Allah ka zo ka fasa, Allah zai baka lada na wanda ya fasa saba masa. Amma idan kai niyya za ka saba wa Allah a haramin Ubangiji, niyya kawai, Allah ya alkawari ya ce sai ya maka azaba. Niyya kawai. Amma wani ba niyyar ba sai ya zartar. Kaga wani yana kai duka a haramin Allah, wai an tare shi, an tare masa hanya, don haka bari ya kai naushi. Kai, jahilci mugun ciwo. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka lokacin da aka gama ginin wannan ɗaki, Allah ya umarci annabinsa Annabi Ibrahim cewa ya yi shela, ya kwala kira a duniya, wa azin fin nasi bil hajji, kai wa mutane shela, jama'ar duniya ku taho aikin hajji. Allah ya ce kai shela, ya atuka rijalan, za su zo ma wani da kafa, don ga shi ga ɗakin hajji ɗin, ga shi ga ɗakin Ka'aba, Allah ya sa gidansa na kusa. Ya tuka rijalan, wasu a ƙafa za su zo, wa ala kulli damirin, wani akan tsamurarren raƙumi, haka dai zai ƙoƙari ya kawo kanshi. Ya atina min kulli fajjin amik, daga kowane kwararo, daga kowane yanki mai nisa, wani ai kilomita 100 kaza, wani ai awa 6, kai wani ma ai awa 12 yana ɗirka tafiya a jirgin sama don kawai ya je ɗakin Allah. Allah ta'ala ya ce liyashhadu manafi'a lahu, don mutane su halarci amfanin da ake samu. Ka ɗebi kayan kasuwanci, abin da ka san babu a can, ka yi guzurin sa nan, ka je ka sayar ka samu kuɗi. Allah ya yadda kai haka. Bayan ka samu kuɗi kuma ka yi aikin ibada ka samu lada. Kai wani aiki sai Allah, ga lada ga lada. To kaji, wa yadhkuru ismallahi, su ambaci sunan Allah, alama razaqahum min bahimatil an'ami. Tun daga wannan rana mutane ke amsa kiran Ubangiji a kowane zamani, suna masu bushara da rahamar Allah da yarda Allah da gafararsa da aljanna. Allah ka sa wannan kira mun amsa. To kaji, Allah ka sa muna ciki. Tun daga wannan rana, hakika wanda ya amsa wa Ubangijinsa ya kyauta, kuma ya je ya lallaba ya ba da farillan nan ta aikin hajji. Allah ta'ala cikin Suratu Ali Imran ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Allah ya wajabta wa kowa ziyarar ɗakinsa mai alfarma a nan Makka ya yi aikin hajji. Sai Allah ta'ala ya ce manista a ilaihi sabila, amma ga wanda ya samu iko, ga wanda ya samu iko. Wa man kafara, wanda ya samu daman zuwa aikin hajji ya butulce ya ƙi zuwa saboda kada ya kashe kuɗi, kai ko miliyan 8 ai ba wasa ba. Wa man kafara, wanda ya butulce wa Ubangiji ya ƙi zuwa, fa inna Allah ghaniyun anil alamina. Allah wadace yake game da bayi. Don kana da halin bautar Allah ka ƙi, wannan kanka kai mawa ba Allah ba. A wata ayar Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin hajji, ku cika aikin umara domin Allah, kada ku yi don wani. Yawwa, kada ka je aikin hajji don a ce maka wa wai alhaji. Abin da zai baka mamaki, sai mutum ya je aikin hajji sai ya ƙaƙaba haƙori. Kai, subhanallahi, ina ba mutane uzuri. Da ka ga mutum da haƙorin Makka, malam, ko a birni yake, ka san ba ƙauye ne. Mata kwalliya ne, amma kai namiji menene? In ban da sakarci da wauta, wa za ka gaya maka je aikin haji? Bayan ka gama aikin kana roƙon Allah kuma ya karɓa ma, kana ya yaƙi haƙora ya ba malam. Da ka ga mutum da haƙorin Makka a bakinsa, ka san wannan ba ƙauye ne, bai waye ba. Ko da ko yana birni, bai waye ba. Ai kwalliya ta mata ce. Mace in ta ga dama duk ta mai da haƙoranta haƙorin Makka. Dama su ai 'ya'yan kwalliya ne, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Aw man yunashaw fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Amma namiji Kai da ake so a ganka a murɗe, ɗan wani tutturna da kai, amma ka zo kana yaƙi haƙora kamar mace. Haba kai, an dai lalace. Allah ka gyara zuciyarmu. Masu haƙorin Makka sai a kiyaye. Wani ya ce, "Malam, zo ka kai ni inda ake sa haƙorin Makka." Na ce, "Allah ya taimake ni ma ban sani ba, da na sani ma ban kai ka." Wai zo ka kai ni inda ake sa haƙorin Makka. Na ce, "Allah ya taimake ni ban san wurin ba, kuma ko na sani ban kai ka." Dan na san abu biyu za ka yi zuwa uku: asarar kuɗi da ɓata lokacinka da kuma wauta. To me za ka yi da haƙori kana namiji? Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce an gina musulunci ne akan abubuwa biyar: ka shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, wata hujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah in ka samu iko. Allah ka ba mu iko. Wannan ikon ya shafi kuɗin in kana da shi, ko kana da kuɗin sai da lafiya. In kana da lafiya sai da wasu abubuwa sun haɗu, to wannan ne zuwa aikin hajji ya kama ka. Allah ka samu ne za mu yi. Hakika wannan al'umma ta Annabi Muhammad ta haɗu cewa aikin hajji dai wajibi ne, kamar yadda Abi Sa'id al-Khudri ya ruwaito daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah da kansa ya ce in faɗa muku, inna abdan sahahtu lahu jismahu, bawan da na bashi lafiyan jiki da ƙarfinsa, wa wasatu alaihi fil ma'isha, na yalwata masa, yana da ɗan abin hannu, ga lafiya gigir, ga kuma abin hannu, yamdi alaihi khamsatu awam, a yi shekara 5 cur, la ya fidu ilayya, ba tare da ya kawo min ziyara wannan ɗaki ba, la maharumu, wannan bawa wato mara rabo ne, bawa ne mara rabo. A shekara 5 bai ziyarto ni ba, in ji Allah, ga lafiya na bashi, ga wadata, kai wannan bawa mara rabo ne. Allah ka saba mu ba ne. Hadisin yana cikin Silsila Sahiha, hadisi na 1662, yana nan cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1166. Ɗan uwa masu daraja, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara wa Umar yadda, ya ce laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila amsari, na kusa in aika sojoji garuruwa su bincika, fa yanzuruna man kana lahu si'atun, su duba wanda yake da wadata, wa lam ya hujja, alhaji mai kuɗi amma bai je hajji ba, an yadribu alaihi aljizya, su sa ya riƙa ba da jizya, a mai hukunci ɗaya da Kirista ko hukunci ɗaya da Bayahudi. Inda yana da kuɗi, yana da hali, amma ya ƙi zuwa hajji, a buga mai jizya, ya zama su kawai. Ya ce wallahi kai ina muku rantsuwa da Allah, wanda ya ƙi yin aikin hajji kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, mahum bi musulmina, wannan masu haka ai ba musulmai ba ne. Mahum bi musulmi, ya ƙara cewa wallahi ba musulmai ba ne. Umar ɗan Khattabi. Ya ku yan masu daraja, lallai hajji yana da matsayi mai girma, sunna ta zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi wani aiki ya fi, ya ce farko imani da Allah, sai jihadi, daga imani sai jihadi, sannan na uku shine hajjun mabarur. Ba kowane irin hajji ba, hajjun mabarur, hajji kubutacce wanda aka yi da kuɗin halaliya, hajji da aka yi da ilimi, hajji da aka yi don Allah, hajjin da aka bi ƙa'idoji, aka yi lafiya, aka gama lafiya, bai da sakamako sai aljanna. Eh, amma ba kowane irin hajji ba, don akwai hajji akwai hajijiya. To kaji kowane kuma ana yi. Kai da kaga wani ka san ana kallon gabas ne yana kallon yamma, bai ma san daga ina ake ba ko ina za a. Wanda ya aikin hajji falam yarfus, ba a ji batsa a bakinsa ba ko zagi, walam yafsuk, bai fasikanci ba, zai dawo a wanke baya da zunubi, kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi baya da zunubi, to haka zai dawo daga aikin hajji sal sal. Yawwa, in ka je wa mutum murna ya dawo aikin hajji, kar ka je roƙon riga. A'a, to tallar riguna ya je? A'a, neman gafara ya je. Alhaji, Allah ya karɓi ibada, abin da kai Allah ya karɓa, addu'o'inka Allah ya karɓa, ina maka murna, ina maka murna. Ce ni ban ga rigata ba. A'a, kamfanin auduga zai baka. Mutanenmu sun gane bara, bara ba kyau, mummunar ɗabi'a ce. Wani ya dawo aikin hajji ka je roƙon riga. Allah ya raba mu da roƙo. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce al'umratu ila al'umra, Ka yi wata umara, ka sake yin wata umara, za a kankare ma duk wani zunubi da ke tsakaninsu. Idan Allah ya taimake ka kai hajji bara ka ƙara yi bana, to ka sani hajji kubutacce bai da sakamako sai aljanna. Shi yasa ummuna Aisha da ta tambayi manzon mu Annabi Muhammad, me zai hana mu ɗau makami mu ma a yi jihadin nan da mu? Annabi ya ce mata ba ku da jihadi gabanku sai hajji kubutacce, ki ma samu ki yi hajji lafiyayye, wannan shine jihadin mata. Mata ba sa zuwa yaƙi, yaƙi na maza ne. ‘Yan uwa masu daraja, hajji yana da rukunai guda huɗu. Idan aka rasa ɗaya, to sai dai shekara mai zuwa ka sake aikin hajji. Amma ba abin da za ka iya kankara wannan rukuni daga cikin rukunan hajji. Na ɗaya, al-ihramu, ɗaukar harama, shine niyan shiga aikin hajji. Dole sai ka je ka yi niyya. To kaji, misali kai mutumin Madina ne, za ka zo wani wuri da ake ce ma Zulhulaifa, ka yi wanka, ka yi nafila raka'a biyu, ka ɗaura harami, ka yi duk tsare-tsaren da za ka yi, ka ƙulla niyya cewa yanzu kai ka shiga aikin hajji. Shine farkon abin da za ka yi. To wannan ihramin da za a ɗaura, ka cire rigarka ta isa, ka sa ɗan farin yadi, ka gane dai kai ba kowa ba ne, bawa ne a wurin Allah. Da kai da wancan da bai da ko sisi duk ɗaya kuke a wurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Hai, wani aiki sai Allah. Wani mutum da ka gan shi da ƴar farar rigan nan, malam, idan aka gama aikin hajji ka ga ashe dakare ne, ɗan gari ne ya tara. Amma ɗazu kuna tare sai ka ɗauka ɗaya ake. Allah yana so ya gwada muku dukkan ku bayinsa ne, dukkan ku ɗaya kuke a wurinsa, wanda ya fi shi ne wanda ya fi tsoron Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. Niyya ta shiga aikin hajji shine al-ihram. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce innamal a'malu bin niyyati. Idan babu wannan niyya, aikin hajjinka ya samu matsala. Allah ya sa za a yi harama mai kyau. Abu na biyu, alwuqufu bi Arafa. Duk inda kake ka tabbata an yi tsayuwa Arafa da kai. Wani ma ya ce ina ne Arafa? Bawan Allah, waɗanda suke samun matsala a wurin aikin haji mutane ne masu shegen yawo. Ka tsaya inda aka aje ka, in za a ɗau mutane a ɗauka da kai, amma sai ka banka yawo, kai ka ce kalle-kalle zo. Ka bari in an gama aikin haji ka biya kuɗi ka tafi kalle-kalle, domin kalle-kalle daban, aikin haji daban. Amma sai ya tafi bai ma san me ake yi ba, ai ta neman sa. Kaji sarkin yawo. Allah ya gyara zuciyarmu. Tsayuwa Arfa, Allah ya ce thumma afidu min haythu afada nas, sannan ku gangaro daga inda mutane suka gangaro. Allah ya ce fa idza afattu min arafatin, idan kuka gangaro daga Arfa. Ashe daga Arfa ne ake gangarowa. Arfa, tsayuwa Arfa wanda ake yin sa ranar 9 ga wata kenan. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce alhajju Arafa, kai tsayuwar Arfa ma ita ce aikin hajji. Wanda bai samu Arfa ba, ba aikin hajji, sai dai ya sake. Kuma Arfa ana yi ne har rana ta faɗi, amma ka ga mutanenmu rana a sama jawur ga ta nan ana kallon ƙwallon rana, amma mutanenmu sun yi nisa wurin tafiya. Ko gaggawan me suke, ko saurin me suke, duk dubara ka dai ai sai jirgi ya zo ɗauke ka. Ina za ka? Yadda ka san ka bi da bulala. Mutanenmu ba su jin magana. Ka bari rana ta faɗi minti 20, 30, sai ya buga ya tafi inda ya ga dama. Wai yana sauri, in ban yi sauri ba hanya za ta hanyar guduwa za ta yi. Tawaful ifada, ɗawafin da ake shine ɗawafin hajji. Ɗawafin da ake na aikin hajji, tawaful ifada shi ake kira ɗawafin hajji. Wannan ɗawafin in ba shi ba aikin hajji. Don haka mu kiyaye wayanda suke maniyyata a nan, ba za a iya yi mana bayanin komi ba, amma abu hudun nan: ihrami shine niyya, harama, niyya, niyya. Na biyu, tsayuwa Arfa. Na uku, tawaful ifada. Na huɗu shine sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa, tafiya tsakanin me? Safa da Marwa. To kaji, daga Safa ka je Marwa, daga Marwa ka dawo Safa, wannan shine sa'ayi. Yawwa, eh, kafa kuma ta baka labari, domin tabbas za a ji cewa an yi tafiya, ba ƙaramin magana ake ba.
Ba wani abin daɗi ba ne, ibada ce, kuma tabbas akwai wuya. To dama za ka aljanna ne kyauta, kai ma ka san sai ka yi aiki. Inna safa wal marwata min sha'airillah, haka Allah ya ce. Da haka ‘yan uwa, a yi abin da ake iyawa, a yi ƙoƙari. Sai kuma aikin hajji yana da wajibai guda bakwai. Wajibi na farko shine al-ihramu min al-miqati, ka ɗauko harama daga miƙati. Ita wannan ɗakin Ka'aba akwai mutanen da ke zuwa mata ta gabas, akwai mutan yamma, akwai mutanen kudu, akwai mutanen arewa. Kowane ɓangare Annabi ya ware musu yadda za su ainihin ɗauki nasu miƙati. Miƙati kala biyu ne, akwai miƙati na lokaci, akwai kuma miƙati na wuri. Miƙati na lokaci shine ka yi aikin hajjinka a watannin da ake aikin hajji, shine Shawwal, Zulƙada, Zulhajji. Da za ka yi aikin hajji misali a can watan Safar ko wani wata can, to dai ba Allah kake mawa ba, kawai dai kai in ka je ma ba za ka ga kowa ba sai kai kadai, tun daga taɓaɓɓe. A ƙwarai kuwa, mai hankali ai yana yi ne tare da mutane ko? To idan kai ka je kai kadai, ka ga ba kowa, kai ne kadai mai imani, ka zo aikin hajji a watan Safar, akwai hankali ciki? Babu. Don haka ka bi abin da mutane suke bi cikin ilimi, ka yi harama daga miƙati. To kaji, domin Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji dai watanni ne sanannu, su ne na ambata: Shawwal, Zulqada, Zulhajji. Wayannan su ne watanni da ake ainihin aikin hajji a ciki. Wuri kuwa kowane ɓangare Annabi ya sa musu inda za su ɗauki harama. Mutanen yankin Najad an sa musu Ƙarnul Manazil. Daga sun zo Ƙarnul Manazil, duk hukuma ta ɗau mataki, ta yi alama da za ku gane, kuma za a ɗauke ku a mota a kai ku wurin, sai dai mai taurin kai, amma duk mai biyayya za a mai wannan tsarin. Mutanen Madina, da yake mafi yawan 'yan Najeriya Madina ake kai mu, za mu ɗauko daga Zulhulaifa, kuma abin ya fi daɗi, kaɗan kwana 3 kana kai ziyara kabarin Manzon Allah, kaɗan yi kwanaki kana zuwa masallacin Annabi kana sallah, ka dai gama 'yan abubuwan da za ka yi, a tattaro ka a zo da kai Zulhulaifa. Mutanen Sham su ne suke yi a Juhfa, mutanen Yaman suna yi Yalamlam, kowa da inda zai ɗauko harama, amma za a haɗe wuri ɗaya don a yi wannan ibada ta hajji. Wannan wajibi ne ka ɗauki aikin hajjinka daga miƙati. Na biyu, tsayuwa Arfa har rana ta faɗi, wannan wajibi ne. Idan rana ba ta faɗi ba, ba ka yi wajibi ba. Abu na uku, almabitu bi Muzdalifa lailatal Eid, ranar Idi ka kwana a Muzdalifa. Hai, manzo Allah ya aiki. Muzdalifan nan wani fili ne falale, daji ne, ba gida gaba ba gida baya, da haka wurin yake. Nan kuma ake so ka zo ka kwana. Yanzu kuma gari ya zo har ya kai ga wurin, ga gadoji kana gani, amma ƙasa ce falalan ƙasa. Amma hukumar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, gwamnatin Saudiya, haka za su siyo kafet mai tsada da duma su shimfiɗa. Malam, idan wani ya ɓace wurin yana da wahala ka gano shi, duk kowa ya bayyana a gurin. Amma saboda kada al'umma ta sha wuya, za a shimfiɗa wannan kafet iya ganin idonka, 'yan wannan gari su zo, in ma 'yan Najeriya ne, 'yan Abuja, 'yan Borno, 'yan ina ne, 'yan Sokoto, 'yan Kebbi, 'yan Zamfara, 'yan haka za a zo. Sauran ƙasashe, wani baya jin Hausa, bai jin Turanci, baƙaƙe, farare, iya ganin idonka kowa ya taru a wannan wurin. Hasali ya kamata nan Muzdalifa a sha wuya, amma saboda hukuma ta ɗau matakin da ya dace gwargwado, ba mu ce dole sai an yi 100% ba, amma gwargwado. Wallahi koya kake kin gwamnatin Saudiya, koya kake kin gwamnatin Saudiya, in ka je aikin haji ko umara, wallahi sai ka jinjina musu. Allah ya ba su wannan zuciya, kuma sun tsare wa Manzan Allah amana. Yawwa, ba su rasa kurakurai, kuma duk wanda ya sai mun faɗa kaji, amma kuma mutanen ƙwarai ne, sun tsayo kan addini. Abu na huɗu, ka kwana a Mina ranar sallah, ana shagalin sallah, kana Mina zaune kana addu'a. Ka san ɗan adam akwai son yawo, ka zauna a Mina kwana 2 ko 3. A nan Mina kana cikin tanti. Kai, yanzu an samu tanti, lokacin Manzon Allah ba rumfa, ga rana, yanzu ko an sa AC kana kwance. Kai, hukumar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi. To kaji, ai AC yayi.
Wato ana kwaɗa rana a ƙasa mai rana, amma an sake wa alhazai. In ka ga mutum ya fito waje ya sha wuya, shi ya so. A to ai Allah ya kawo sauƙi, Allah bai kawo mu lokacin da za mu sha wuya ba. Na biyar, jifan jamra ranar Idi da ranakun sallah ɗin nan guda uku. Na shida shine aski ko saisaye. Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum ya yi aski ko ya saisaye. Na bakwai shine tsawaful wada'i, ɗawafin bankwana. In aka ce ga jirgi can za a wuce gida, sai ka falfala ɗakin Ka'aba ka yi ɗawafi na bankwana, ya zama aikinka na ƙarshe da kai shine ɗawafi daga ɗakin Allah. Allah ka sa da mu za a yi. To kaji, kana fita daga ɗakin Ka'aba za ka ji marmarin ɗakin Ka'aba ya dawo maka. Da ka bar wurin ji za ka yi kana so ka koma. Kai, talauci bai ba da sai a yi ta zuwa ana komawa, tama talauci mugun tsoho, Allah ya mana tsari da shi. Mu sani hajji yana da ladubba ɗaya bayan ɗaya har guda biyar. Ladabi na farko shine ikhlasun niyya. In za ka yi hajji, ka yi dan Allah, kada ka yi dan sa haƙori ko ka yaƙi haƙora ce maka Alhaji. A'a, sunanka Alhaji in kana haji. Kana cire kayan haji, yanzu sunanka kawai Muhammadu ko sunanka Abdullahi, ba Alhaji ba ne kai. Ka gama haji, ka ji karatu. Na biyu, almubadaratu ila kitabatil wasiya. In za ka aikin haji, kai gaggawa ka rubuta wasiya, ka ɗauka ba za ka dawo ba. In na mutu, yara ai musu kaza, mata ai musu kaza, wani ai mai kaza, abu kaza nawa ne, abu kaza ba nawa ba ne, wani na bi na bashi, ina bin kai bayani, kar ka gudu ka bar rigima. Sai aka ce ka yi wasiya da sauri. To kaji, wanda ya je aikin haji ya mutu ba sai godiya ga Allah ba? Ba ka ganin ko kayan aikin hajin ba a cire masa? Duk wanda ya mutu da kayan aikin haji, ko rufe fuskarsa ba a yi, haka ake binne shi, saboda ranar lahira zai tashi yana labbaika Allahumma labbaika. Ai ba ƙaramin magana ba ce don baka dawo ba. Muna dai so mu dawo din, amma ko ba a dawo ba alkhairi ne. To Allah ya taimake mu. To sai na ƙarshe ko bayan rubu, wato sai kai gaggawan tuba zuwa ga Allah. Na uku kenan, gaggawan tuba. Wanda ka san ka ɗan cuciwa ne, ka murɗawa ne, ka matsawa ne, ka dannawa ne, sai ka tuba. Ba irin tuban 'yan siyasar Najeriya ba, mutum ya matse ka, yana zalunta ka, kuma yana ka yafe min. A'a, ban yafe ba. Ba irin wannan ba. To sai na huɗu shine at-tafaqquh fi ahkamil Hajj. Kai ƙoƙari ka nemi ilimin aikin haji, ka iya biyan miliyan 8. Baka da ilimi, baka ba malami miliyan 1 ya dan koya maka aikin haji. Ɗan miliyan 1 da zaka bashi ya zo ya tirke kai ta koya maka aikin haji, akwai asara ciki. Da ka je ka yi hajijiya, ba haka yafi ba? Amma mutane ba su iyawa, ba a san ba malamai kuɗi. Na biyar, alhirsu alar rifqati tayyiba. Kai ƙoƙarin samun abokan ƙwarai, ba wanda za ku riƙa yawon kallon zinarin Larabawa ba. Ai ba wanda ya kawo ku ba kenan. Waɗanda za su taimaka muku wurin ibada. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma saboda lokaci za mu tattare mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Wannan aikin haji da aka fara shirin zuwa tun daga wannan wata, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa da mu za a ji. Allah ya sa da mu za a yi, kuma Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba, ya Allah ka ba shi iko, ka rufa masa asiri ya je aikin hajji. Wanda ya taɓa zuwa, Allah ka ba shi iko ya koma. Wanda ba ya da hali, Allah ka hore masa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke kawo mana tashin hankali, ya Allah, ba mu san su ba, ya Allah kai ka san su, Allah kai mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaikum. Ila salatikum yarhamukumur Rahman.